Amma inda za ka ɗauke yadda rayuwar musulunci ya faɗa, matuƙar mutum ya yarda akwai Allah, to rayuwarsa ba ɗaya bace da ta kafiri. Wannan aya ta ishe mu misali. To kuma kar ka ɗauka a nan duniya ne, wallahi har a lahira ba daidai ba ne. Daga nan duniyan musulmi ya sani rayuwarsa ta fi nagarta, ta fi albarka, ta fi kyau, ta fi tsari akan na kafiri tun ba a mutu ba. To sai kuma aka ce a lahirar kuma fa.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Don haka Allah ya ba da misali ga mai hankali. Shi addinin musulunci ba addini ne wanda za a tilasta ka ba, hankalinka ma ya isa ya baka cewa ba shakka wannan addinin gaskiya ne. Allah ya ce yanda duniyar ta musulmi da kafiri ba su zama ɗaya ba, haka kuma lahirar ma ba ɗaya ba ce. Masalul jannati allati wa'ida muttaqun, misalin ya ce ga misalin aljanna, amma Allah bai ce aljannar da aka yi alkawari ga musulmai ba, sai ya ce wanda aka yi alkawari gawa almuttaqun, masu kiyaye dokokin Allah. Su kaga inda zaka kiyaye dokar Allah daga duniya, to zaka tsira a lahira, ba wai dan ka mutu kana musulmi ba ne. Shi yasa ita aljanna ba wai ana magana gidan musulmi ce, gidan mai kiyaye Allah. Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalin aljanna da aka yi alkawarinta ga masu kiyaye Allah. Masu kiyaye Allah shine wanda zai kiyaye Allah a ɓoye, ya kiyaye Allah a bayyane. Don haka tunda a fili ba za ka shaye-shaye ba, a ɓoye ma ba za ka yi ba saboda tsoron Allah. A fili ba za ka yi fasikanci ba, ba za ka nemi matan banza ba, a ɓoye ba za ka nemi mata ta hanyar lalata ba. Duk abin da kake gudunsa a bayyane, to ba za ka yi shi a ɓoye. Wannan shine kiyaye Allah, at-taqwa. Ka riƙa kiyaye Allah a duk inda kake. Ittaqillaha haisu ma kunta, duk inda kake, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi musulmi ya buya mutumin ƙwarai ne, a bayyane mutumin ƙwarai ne, an zauna lafiya da shi, to idan ya mutu zai shiga aljanna. Ga misalin aljanna da za a bashi, wanda ma ya isa dalilin da zai samu kiyaye. Wato ba wai ana magana akan musulmai ba ne kawai, ana magana ne akan masu kiyaye Allah. Allah madaukake ce fiha anharun min ma'in, ita wannan aljannar a cikinta akwai koguna na ruwa, rafuka na ruwa, sai dai wannan ruwan gairi asinin, baya gurbata. Wannan ruwan baya gurbata, wato baya canzawa. Ka san shi ruwa idan ya daɗe a tsaye yana iya canzawa, sai ka je yana karni. To shi wannan ruwan na aljanna ba haka yake ba. Gairu asinin, wato la yatagayyaru ra'ihatu. Wa anharun min labani, kuma akwai wasu koramu, akwai rafuka. Waɗannan rafuka madara ne kawai, madara ne, lam yatagayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanansa bai canza ba. Kaga Allah ya nuna mana cewa nono a nan duniya, shi madara idan aka tatse shi, to bai da wahala ya canza, ɗanɗanonsa na canzawa. In kaga bai canza ba, to an yi ta wahala wajen tsaron shi. Amma shi madara dama lokaci guda sai ya canza, sai ya zama nono ko ya daskare.
Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wancan ba haka yake ba, lam yatagayyar ta'amuhu. Kaga daga a baya aka ce gairu asini, wanda ya gurbata, wanda in ruwa ya lalace kana iya watsarwa, ba za ka iya sha ba. Amma kamar madara fa, Allah ya ce ɗanɗanan ne bai canza ba, amma ko ba za a ƙi sha ba. Da yana madara, daga baya canza sai ya dawo nono, to ai nonon ma ana sha. To illa dai kawai kaga dai ya gwada cewa ba son ka ba ne, don ba kowa yake so a ce madaran ya canza ya koma nono ba. To amma kowanne dai ni'ima ne. To shi madaran aljanna ɗanɗanonsa bai canzawa. Wa anharun min khamrin, akwai kuma ƙoramu, akwai wasu rafuka su kuma na giya ne. Sai aka ce lizzatin, giyan mai daɗi, ba irin ta duniya ba. Sai Allah ya ce lisharibina, amma ga masu sha. Fahiya lazizatu ta'ami tayyibatu shurbi. Giya na aljanna ɗanɗanon akwai daɗi, idan mutum yana sha kuma bai cutar da shi. To mun yi magana akan wannan kalma da Allah Maɗaukaki ya ce lisharibina, saboda ita wannan kalma Allah ya kawo ta a suratu Safati aya ta 46. Allah ya ce bayda'a lazzatin lisharibina. Kaga nan ma Allah ya sake kawo kalman asharibina. Idan aka kawo giyan aljanna sai a ce ga masu sha. Me yasa Allah yake cewa ga masu shanta? Shin sai kaga dama ne zaka sha giyar aljanna? Ko kuwa kowa yana sha? Me yasa Allah ya kawo lisharibina? Kaga duk wancan ni'ima da Allah ya ba da misalin su bai kawo wannan togiyar ba, sai dai akan bayani giya. Kuma mun karanta wasu daga cikin hadisan manzon Allah waɗanda suka fassara mana wannan a tafsirin suratul Safati. Daga ciki akwai hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram. Duk wani abu mai bugarwa giya ne, kuma duk wani abu mai bugarwa haramun ne. To kaga wannan hadisin Annabi yana gwada mana cewar da ƙwaya da giya matsayinsu guda ne. Dan abin da Annabi ya faɗa da kansa kenan, kullu muskirin khamrun, duk abin da ya bugar da hankali giya ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Saboda abubuwan da suke bugar da hankali suna da yawa, kusan kowace ƙasa da irin abubuwan da suke amfani da shi wajen bugar da hankali, hatta giyar ma ba ɗaya ba ce. Kowace ƙasa ka je za ka ga irin yadda suke tsara giyansu daban-daban ne. To sai Annabi ya bayyana mana ƙa'ida, ba wai giya ba shine bugarwa, duk abin da ya saka maye, Annabi ya ce wannan abin giya ne. To sai kuma manzon Allah ya ce wa kullu muskirin haram, kuma duk abin da ya bugar da hankali haramun ne. Nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man sharibal khamra fi dunya, wanda ya sha giya a nan duniya, famata wa huwa yudminuha, ya mutu bai bari ba. Wanda ya mutu bai daina shan giya ba, shi yasa Annabi ya fassara kalmar yudminuha, Annabi ya ce lam yatub, bai tuba ba. Don tuba ita ce dainawa. Wanda ya mutu bai daina shan giya ba, wanda ya mutu bai daina shan ƙwaya ba, bai daina shan abin da ke canza hankali ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yashrabha fil akhirah, ba zai sha wannan giyan ba a lahira. To kaga wannan kalma, ba zai sha wannan giyan ba a lahira, sai fassara mana abin da Allah yake nufi da lisharibina. Ashe akwai waɗanda ba za su sha giyan ba, shi sa Allah ya ce ga waɗanda suka samu shan wancan giya ta aljanna, don akwai waɗanda ba za su sha ba. Hadisin Abdullah bin Umar yana Sahihu Muslim, babu bayani anna kulla muskirin khamrun, shine hadisi na 2003. Akwai riwaya da ta zo man sharibal khamra fi dunya, duk wanda ya sha giya a nan duniya, hurrimaha fil akhirah, an haramta masa ita a gidan aljanna. To kaga wannan riwayar kuma tana Sahih Bukhari. Wannan riwaya sai ta nuna ko da mutum ya tuba, in dai ya taɓa shan giya, ko da ya tuba, Allah ya haramta masa giyan gidan aljanna.
Dan zahiri abin da manzon Allah ya faɗa da kansa kenan. Hadisin yana babul qawli innamal khamru wal maisir, inda Imam Bukhari ke fassara wannan aya, hadisi na 5353, hadisin yana Sahihu Muslim fi nafsil babi. Don haka riwayar kaga ta samu bayanai kamar kashi biyu daga manzon Allah. Riwaya ta farko tana nuna idan ya tuba to zai iya shan na aljanna. Riwaya ta farko fa, ko da ya tuba ba zai sha na aljanna ba, kuma hadisin mutum guda ne. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Amrin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata min ummati wa huwa yashrabu al-khamra, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummata yana shan giya, harrama Allahu alaihi shurbaha fil jannati, Allah zai haramta masa shan giya din a cikin aljanna. Wa man mata min ummati wa huwa yatahalla zahaba, idan mutum ya mutu yana kwalliya da zinari, kasan gidan aljanna akwai zinari, to sai annabi ya ce harrama Allahu alaihi libasuhu fil janna, to Allah zai haramta masa tufafi na zinari a gidan aljanna. Tunda a duniya ya sanya tufafin zinari, a lahira ko da ya shiga aljanna babu. To waɗannan hadisai gashi sun kai makura ta wajen inganci. Mun yi magana a kansu a tafsirin Suratu Safati. Waɗannan yasa aka samu fahimta kashi biyu, fahimta kashi biyu na malaman sunna. Wannan ya zo a Fathul Bari, mujalla na 10 shafin 32. Fasala ba'd al-mutaakhirina man yashrabuha mustahillan. Ibn Hajar ya ce akwai daga cikin malamai na baya waɗanda ke ganin abin da yasa annabi ya ce mutum ba zai sha giyar aljanna ba saboda ya halatta shan na duniya. Idan ka halatta shan na duniya, ai kaga aljannar ma gaba ɗaya ba za ka shiga ba, saboda mutum ya kafurta. Shine Ibn Hajar ya ce fa huwa alladhi la yashrabuha aslan. Me yasa? Li'annahu la yadkhulu aljannata aslan. Saboda duk wanda ya halatta shan giya ko ya halatta shan ƙwaya, wannan mutumin ba ma musulmi ba ne. To wanda ya zama ba musulmi ba, kaga aljanna kam ta haramta gare shi, ba zai shiga ba. To idan bai shiga ba aljanna, in bai shiga aljanna ba, ai kaga ba zai sha giyar cikin ta ba. Wa alaihi wa adamu dukhuli yastalzimu hirmanaha. Tunda an ce ba zai shiga aljanna ba saboda ya mutu kafiri, kaga kenan an haramta masa ni'imar aljanna. Wa baina man yashrabuha aliman bi tarimiha, wanda ya san giya haram ne bai bar sha ba, fa huwa mahallul khilaf. To wannan shine saɓani take kansa, a sabanin fahimta yake kansa a tsakanin malamai. Musulmi ne, ya san giya haram ne, ya san ƙwaya haram ne, amma bai daina sha ba. Shin idan ya tashi a lahira ya shiga aljanna, idan ya samu shiga aljanna zai sha giyar aljanna ko zai sha ba? Wa huwa alladhi yuharrimu shurbaha muddatan wa lam walau fi hali ta'zibihi. Kamar ya ce in uzziba aw al ma'ana anna dhalika jazaohu in juziya, ko kuwa akwai malaman da suke ganin ba lalle ba ne hakan ya faru, wato kamar tsawatarwa ne. Ibn Hajar ce akwai malaman da suke ganin tsawatarwa ne, wato cewa kar ka sha giya, don kuwa in ka sha giya to Allah zai iya haramta maka a gidan aljanna, amma ba wai an hukunta ba ne. To sai dai Ibn al-Arabi, babban malamin hadisi mai sharhin Sunan Tirmizi, Aridatul Ahwazi, a juz'i na 8 shafi na 51, ya ce muka dubi zahirin hadisin nan wa mazhabu nafarin min as-sahaba, kuma wannan ita ce fahimtar sahabbai da yawa, wa min ahli sunna, haka nan manyan malaman sunna a tarihin musulunci. Zahirin hadisin abin da ya nuna mana, la yashrabu al-khamra fil jannati, duk wanda ya sha giya a nan duniya to ba zai sha ta aljanna ba. Wa kadhalika law labisa al-harir fi dunya, haka mutumin da ya saka tufafi na al-harir lam yalbasu fil janna, ba zai sa wannan tufafin a gidan aljanna ba, saboda a cikin aljanna akwai tufafi na alharir, akwai zinari, akwai zinari. Me yasa? Wadalika li annahu ista'jala ma umira bi ta'khirihi. Allah ya jinkirta moriyar waɗannan abubuwan ga musulmi sai an je lahira. Giya sai an je lahira musulmi ya more ta, tufafi na alharir sai an je lahira musulmi ya more ta, ya more shi, haka nan kuma zinari sai an je lahira. To idan mutum ya gaggauta su a nan duniya, to sai Allah ya haramta masa na lahira. Wannan kaga ya dace da ka'ida ta usul. Wanda ya gaggauta abu, istajala ma umira bi ta'khirihi, mutum ne ya gaggauta abin da an ce a jinkirta, to sai zama horonsa shine harramahu inda miqatihi, lokacin da abun ya zo sai Allah ya haramta masa shi. Kuma ba shakka wannan fahimta ita ce gaskiya, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ce wannan ita ce fahimtar galibin sahabban Annabi Muhammad, kuma wannan ita ce fahimtar manyan malaman sunna. Ibn al-Arabi ya ce kuma shine zahirin hadisin manzon Allah, abin da Annabi ya faɗa kenan. Don haka giya ba abin sha ba ne, Allah ka raba mu da ita. Ko ba wai giya ba, duk abin da zai bugar da hankali musulmi ya guje shi, ko menene. Duk abin da zai bugar da hankali mutum ya guje shi. Saboda wa? Saboda Annabi da kansa ya faɗi wannan. Abin da ya bugar da hankali Annabi ya ce giya ne, kuma sai Annabi ya haɗa hukuncin duk abin da ya bugar da hankali haramun. So kaga kenan da ƙwaya da giya, duk abin da mutum zai sha hankalinsa ya canza, wannan abin giya ne. Amma idan ya zama ba a kai ga canza shi ba, wanda shine yasa kaga ake samun bambancin hukunci tsakanin alcohol, amfani da shi da rashin amfani da shi, saboda za ka samu abu ne wanda bai kai ya bugar ɗin ba, za a iya amfani da shi a wannan lokaci ko a'a. Misali kamar ruwan ƙwara, ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa shine wanda ake cirowa, idan an ciro sai a mai da shi bammi. To idan bai tsuma ba, bai zama giya ba. Daga lokacin da aka ciro shi kamar ruwan ice ne kowane iri, saboda ka in ka sha ba za ka bugu ba. Kamar a ce kwakwa ce wanda in ka fasa cikinta akwai ruwa, wannan ruwan dan ka sha ba za ka bugu ba. To haka wannan ruwan bammi idan aka ciro shi take baya bugarwa. To lokacin da aka ciro shi nan halal ne ko ba halal ba ne? Halal ne. Shi yasa kaga akwai malamai da yawa da suke halarta amfani da shi, saboda ana amfani da shi ta wajen maganin bakon dauro da sauransu. Me yasa? Saboda akwai alcohol. Alcohol din bai kai ya bugar ba, amma da zaran ya kai bugarwa fa kaga zama haramu. To shi yasa ba laifi ba ne dan mu'amala da abin da bai kai ga bugarwa ba. Don haka in ka dubi hadisi manzon Allah, abin da Annabi ya faɗa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk abin da ya bugar ya zama giya. Don haka yasa nisantar duk abin da zai iya bugarwa shi yafi dacewa. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sha tsimi, yakan sha tsimi na kwana guda, amma idan tsimi ya kai kwana biyu uku sai manzon Allah ya zubar da shi. Saboda in ba kai hankali ba sai ka sha giya. Saboda bambancin tsimi, bambancin kunu da giya shine tsuma. Tsuman da idan kunu ya tsuma sai ya zama giya. Amma farkon al'amarinsa ai kunu ne. In ka dubi giya ka dubi kunu za ka kamannin iri ɗaya ne. Amma tunda bai kai ga bugarwa ba, kaga ba za ka haramta shi ba. Shi yasa kaga ba a cewa shan kunu haramun ne, amma inda a ce za a ƙyale shi ya kai ga tsuma to ya zama haramun. Allah ya sa mu iya kiyayewa. To wannan ya ta bayanin Ibn al-Arabi al-Maliki. To akwai bayanin kuma Abul Abbas shine Al-Qurtubi mai littafin Al-Mufhim sharhin Sahihu Muslim. Ya tabbatar da abin da Ibn al-Arabi ya faɗa, wanda shine fahimta mafi inganci. Yana littafin sa Al-Mufhim sharhin Sahihul Bukhari, yana mujallal na 5 shafi na 270. Man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabha fil akhirah. Wannan shine lafazin manzon Allah. Wanda ya sha giya a duniya ba zai sha ta ba a lahira. Kaga magana ta kare. To babu wanda ya isa ya gyara ga maganar manzon Allah. A riwaya ta biyu fa, wanda ya sha giya a duniya hurrimaha fil akhirah, sai a haramta masa shan wannan giyan a lahira. Al-Imam Qurtubi ya ce zahiruhu ta'yidu tahrimi.
Kaga wannan ya tabbatar da haramcin giyan. Wa inda khalal jannata, ko da mutum ya shiga aljanna, fashariba jami'a ashribatil jannati min ma'in wa asalin wa labani. Wato idan ka shiga aljanna, idan mutum ya taɓa shan giya, waɗannan ni'imomi da Allah ya saka, al-Imam al-Qurtubi ya ce akwai ruwa, akwai zuma, akwai madara, wannan duk zaka samu. Amma in ka taɓa shan giya, in dai ka taɓa shan giya, to ba za ka samu wannan rafi na giya ba. La yashrabu al-khamra wa ma'a zalika fala yata'allam li adami shurbi. Ya ce to idan zai samu ɓacin rai ba, sai a ce a'a, ai aljanna gaba ɗaya babu ɓacin rai. Allah ya cire ma ɗan adam duk wani tunani, wani ɓacin rai. Ko da za ka je gidan wani ka ga giya yana sha, kai ba kama da sha'awata. Aljanna ka babu giyan, ba ka tunanin komi, saboda Allah ya riga ya cire ƙiyayya, ya cire hassada daga zukatan yan aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. Sai ce fala ya naqasu min faqadiha, da fala ya tanaqasu min faqadiha, saboda mutum bai samu ba, wannan bai sa masa damuwa. Wala ya hasudu man yashrabaha, la ya hasudu man yashrabuha. Al-imam al-Qurtubi ya ce kuma koda ka samu ziyaran gidan aljannar wani kaga yana shan giyan, ba za ka ji hasada ba. Dalili ya ce fa innal jannata mahallu mutahharun mutanazzahun an zalika kullihi, saboda ita aljanna Allah ya tsarkake ta daga duk wani abin da zai ɓata ran ɗan adam. Duk abin da zai iya ɓata maka rai babu shi aljanna. Don haka idan ma aljanna ka same ta babu wasu abubuwa, sai ka ga aljanna ta maka, saboda Allah ya halicce ta ne daidai buƙatarka. Ba kama da sha'awar aljanna wani, kuma koda yana da ni'imar da kai baka da ita. Amma tun daga duniya Allah yake gaya mana mu zaɓar wa kanmu aljanna mafi daraja. Daga duniya za ka zaɓar wa kanka aljanna mafi daraja. Idan an tafi lahira, ba a lahira ba ne ake samu wannan martaba, daga duniya ake samu. Ba amma dan ba a ba wa mutum ba, baya samun takaici a kai. Saboda Suratul Hijr aya ta 47, Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, mun cire duk wani kunci da ke cikin kirazan 'yan aljanna, ikhwanan, rayuwar da suke a cikin aljanna ta 'yan uwantaka ne, ala sururin mutaqabili. Wannan ita ce fahimtar da galibin malaman sunna suka tabbatar. Al-imam al-Qurtubi ya ce wa qala bi hadha al-ma'na jama'atun min al-ulama, jama'atun min al-ulama. Akwai ya ce kuma akwai malaman da suke ganin idan mutum ya riga ya sha giya daga nan duniya, yunsa khamrul jannati, idan ya shiga aljanna sai a mantar da shi giya gaba ɗaya, gaba ɗaya ba za ma a samar tunanin giya a cikin hankalinsa ba. Don haka in ai an ce mutum duk abin da ya kira za a kawo mar, to sai Allah ya mantar da shi giya. Zai ce a kawo mar ruwa kaza, a kawo mar abu kaza, amma dai giya kan ba zai iya faɗa ba. Allah ya mantar da shi, kuma wannan gaskiya ne. Wato la yashtahiha, saboda ai abin da kai sha'awa ne zaka nemi a kawo maka. Wa kullu zalika mutamil, shine al-Imam Qurtubi ya ce to duk waɗannan fassara guda biyu sun dace. Idan aka ce wanda ya shiga aljanna Allah ya haramta masa giya, to wannan haka yana tabbata, wannan gaskiya ne. Saboda haka yasa idan ya shiga aljannan Allah zai mantar da shi giya. Al-Imam Al-Qurtubi ya ce wannan fahimta ita ce mafi inganci, domin idan Allah bai mantar da shi ba, tunda Allah ya ce ‘yan aljanna lahum ma yadda'un, duk abin da suka kira a ba su za a ba su. Kaga in ba a mantar da shi giya ba, zai iya cewa a kawo min giya, to ‘yan mala'iku kuma ce a kai ko da ka sha giya a duniya, ai ba za a baka ba a yau. To kaga ransa zai ɓaci. Me zai faru? Sai zama gaba ɗaya an mantar da shi game da ni'imar giya, ba zai taɓa tunawa ba, bare ma ya ce a kawo masa. Wannan yana daga cikin ni'imar aljanna. Allah ya ce akwai giya nan, kuma sai Allah ya ce lisharibina, amma ga waɗanda suka samu sha, saboda akwai waɗanda za a hana su, ba za su samu shanta ba.
To sai Allah madaukake ya ce wa anharun min asalin musaffa, akwai wasu rafuka, akwai wasu ƙoramu, wannan kuma na zuma ne. Ita kuma zuma fa, sai Allah ya ce musaffa, tsaftatacciya. Ka san matsalar zuma tacewa, wannan babban babban matsala game da zuma kenan. Don haka yasa in kana neman zuma na ƙwarai ana ganewa da ta hanyar tacewa. Ba abu ne mai wahalan gaske. Na aljanna a tace yake, kaga ba matsala kenan, baka da wata wahala. Sai ya ce walahum fiha min kulli samarati, sannan suna da dukkan wani nau'in ɗan ice. Kulli samarati, dukkan wani nau'in ɗan ice da yake duniya suna da shi a gidan aljanna. Allah ka samu ne. Sai Allah ya ce wa maghfiratun min rabbihim, kuma suna da wata gafara daga wurin Allah. To wannan ita ce ni'ima mafi girma, saboda idan Allah ya sa ka a cikin aljanna bai gafarta maka ba, to da sauran aiki. Ba mamaki ka aikata wani abin da zaka fusatar da shi, sai ya ce ku fid da shi. Amma idan aka ce Allah ya gafarta maka, don haka zaman ka a cikin aljanna ba za ka taɓa bata ma Allah ba, kaga kenan ba za ka fita ba. To wannan ya zo misalin sa a cikin wasu ayoyi na Alkur'ani, kamar a suratu Sad aya ta 51, muttaki'ina fiha yad'una fiha bifakihatin kasiratin wa sharab. Kaga nan Allah bai ce kulli fakiha ba, Allah ya ce suna da ‘ya'yan itatuwa kasira, masu yawa. Tunda an ce masu yawa, kaga ya gwada cewa yawansu ya fi na duniya, yawansu ya fi na duniya. Bayanin da ya zo a wancan aya yana nuna ni'imar aljanna ta fi ta duniya. Wannan ayar kuma fa Allah yana nuna duk wani ɗan icen duniya akwai shi a aljanna. Amma waccan aya ta suratu Sad tana nuna ɗan icen aljanna ba lalle ba ne ka same shi a duniya. Don haka yasa Allah ya ce yad'una fiha bi fakihatin kasiratin, za su yi ta kira a kawo musu ‘ya'yan itatuwa masu yawa. A suratul Dukhan aya ta 55 Allah maɗaukaki ya ce yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin, suna kiran a kawo musu dukkan wani ɗan ice. Idan aka ce dukkan wani ɗan ice, a nan itatuwan duniya akwai wanda in ka ci mutuwa za ka yi, amma na aljanna babu cutuwa. Shi yasa sai Allah ya ce aminin. Ko da ɗan ice a nan duniya yana cutarwa, tunda Allah ya tabbatar akwai shi a gidan aljanna, to na aljanna ɗin baya cutarwa. Dan aljanna zai ci shi ne yana cikin amana, kamar yadda za mu karanta a suratul Rahman a nan gaba kenan insha Allah, aya ta 52. Allah ya ce fihi ma min kulli fakihatin zawjan. A aljanna duk wani ɗan ice da ka sani nau'i biyu ne, ba ma kamar duniya ba. To akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya kamata mu riƙa tunawa idan muna magana game da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, kuma Alƙur'ani ma ya nuna akwai 'ya'yan itatuwa, duk wanda muka kira za a ba mu. To za ka ɗauka mangwaro irin na aljanna, na aljanna irin na duniya ne, gwaiba ta aljanna irin ta duniya ce, duk wata ni'ima. Sai Abdullah bin Abbas ya ce laisa fid duniya shay'un mimma fil jannati illa al asma. Duk abin da ka sani a nan duniya akwai shi. Idan Allah ya ce akwai wannan abin a gidan aljanna, kar ka ɗauka iri ɗaya ne, suna ne kudu, suna ne. Duk abin da Allah ya ce akwai shi a gidan aljanna, kuma nan duniya ana samunsa. Laisa fi duniya shay'un mimma fil jannati, ya ce illa al-asma'u, face suna kadai. Misali mangwaro, sunan mangwaro ne, amma ɗanɗanon ba ɗaya ba ne, girman ba ɗaya ba ne. Kuma abin da zai nuna maka haka, akwai hadisin Abdullah bin Abbas shi kansa, hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya faɗi wannan, kuma wannan yana iya zama hujjar da ta sa ya faɗi haka. Lokacin da rana ta yi husufi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, rana ta yi husufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya yi mutane sallah. Riwaya ta Abdullah bin Abbas, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama, sai ya yi huɗuba ga sahabbai, Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake huduba ga sahabbai, ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah, rana da wata suna daga cikin ayoyin Allah, alamomi waɗanda suke tabbatar maka akwai Allah. La yaqsifani bi mauti ahadin, la yaqsifani li mauti ahadin, ba sa husufi saboda mutuwar wani. Saboda haka idan aka yi husufi sai a ce a wani babban sarki ya mutu. Kuma abin da ya faru shine a ranar Allah ya karɓi ran yaron Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Ibrahim. A ranan Allah ya karɓi rayuwar Ibrahim. To sai mutane na cewa haba, saboda girman mutuwar da aka yi, kaga har ma rana ta yi husufi. A yaron Annabi ya rasu, shi yasa aka yi husufi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sallar sai yake gabatar da huduba, ya ce ku sani rana da wata suna daga cikin ayoyin Allah, ba sa husufi don mutuwar wani, wala li hayatihi, kuma ba sa husufi saboda rayuwar wani. Dan an haifi wani babban mutum a ce rana ta yi husufi ko wata yi husufi, ko kuma dan mutuwar wani babban mutum hakan ya faru, Annabi ya ce a'a. Fa idza ra'aytum zalika, abin da za ku yi da zaran kun ga haka ya faru, fadhkurullaha, sai ku koma ga zikirin Allah, wato ku kama sallah kenan. To wannan umarni shi yasa malamai suke cewa babu bambanci a tsakanin husufi na dare da kuma husufi na rana. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kaga yayi magana akan me husufin rana da husufin wata, sai ce fa idza ra'aytum zalika, wato duk wanda kuka ga ya faru da husufin wata da husufin rana, fadhkurullah, ku koma ga zikirin Allah. Don haka cewa ba za a yi sallar husufi ba idan da daddare ne, wannan kuskure ne. Ko dare ko rana, idan aka samu husufi ya kamata a yi sallar jami'i kamar yadda manzon Allah ya yi. Kuma in ka lura har yanzu Ahlus sunna muna da ragowar fahimta game da abin da ake nufi da al-khusuf, saboda har yanzu ba a yin wannan sallar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Don haka duk sa'ilin da aka samu husufi, manzon Allah ya ce sallah za a kama, ba wai kuma nafila ce mutum zai shi kadai ba, sallar jam'i ne. To sai sahabbai suka ce to ya Rasulullah, mun ji wannan, amma mun ga kayi wani abu a cikin sallan nan. Ya Rasulullah, ra'ayna ka tanawalta shay'an fi maqamika. Na ɗaya, mun ga kana tsaye a wurin sallar sai muka ga ka miƙa hannu kamar zaka tsinki wani abu lokacin da Annabi yake limanci. Kaga ya nuna masa sahabbai sun ƙura mar ido. To sai suka ga Annabi ya miƙa hannunsa ta gaban shi kamar zai tsinki wani abu. Summa ra'aynaka ka'ata, bayan kayi wannan kuma can jimawa kana cikin sallah sai muka ga ka jawo da baya. Sai Annabi yana ta jawo da baya, yana ta yin baya baya kamar zai shiga sahu. Kaga yayi abubuwa guda biyu da bai saba yin su ba. Sahabbai ba su taba ganin Annabi yayi haka a sallah ba, shi yasa suka yi tambaya. Shine sai manzon Allah ya ce eh, abin da ya faru shine an nuna min wuta kuma an nuna min aljanna. Lokacin da sahabbai suka ga Annabi yana baya baya, to saboda wuta da aka nuna mar ne. Lokacin da sahabbai suka ga Annabi ya miƙa hannunsa ta gaba, an nuna mar aljanna ne. Shine sai Annabi ya ce inni ra'aytul jannata fatanawaltu unqudan, na ga aljanna sai ni mika hannu saboda in tsinki reshe guda na wani ɗan ice. Manzon Allah ya ce walau asabtuhu, to hannuna ne bai isa gare shi ba, na miƙa in tsinki reshen, hannun nawa bai isa ba, amma da na tsinko la'akaltum minhu ma baqiyatid dunya. 152. Haka hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma urida ala nabi fi salatil khusuf min amri jannati wan nari. Al-Imam Muslim masa babi haka, yana cewa Annabi yana sallah sai Allah ya nuna mar aljanna, ya nuna mar wuta. Shine sai kawo hadisin 907. Kaga kenan abin da yasa Abdullah bin Abbas ya faɗi wancan kenan. Abdullah bin Abbas ya ce duk wani abu da kaji an ce akwai shi a aljanna, idan akwai irinsa a duniya, to suna da kamanni ta suna ne kawai, amma ta ni'imar da ke jikinsu ba ɗaya ba ne.
Kaga wannan ya zama abin misali gare ku. Akwai riwaya da ta zo na Muawiya bin Haida al-Kushairi. Na akwai tekun ruwa, wa baharil asali, akwai teku na zuma, wa baharil labani, akwai teku na madara, wa baharil khamri, akwai teku na giya. Teku ne, idan an ce teku kaga a tare yake a wuri guda, giyan na tare a wuri guda, madara na tare a wuri guda, ruwa na tare a wuri guda, sannan zuma yana tare a wuri guda. Shi yasa annabi ya kira shi baharun. Sai annabi ya ce thumma tushaqqaqul anharu ba'du. Wato abin da manzon Allah ya faɗa daga baya ne, wato ake tsaga rafuka daga waɗannan tafkuna, daga waɗannan tekunan, sai aka tsaga rafuka daga jiki suka gangara gidajen mutane, wato gidajen aljanna. Wannan riwaya tana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2571. In ka dubi sharhin hadisin ga littafin Tuhfatul Ahwazi a mujallal na 7 shafi na 246, kad yuqalu al muradu bil bihari hiya al anharu. Sai zama wannan hadisin bayaninsa sai ya dan saba ma'ayar Alqur'ani, dan abin da Alqur'ani ya faɗa mana fiha anharun, akwai rafuka, haka Alqur'ani ya faɗa. Amma a hadisin manzon Allah fa annabi ya ce baharun, akwai teku. To shin akwai tufka da warwara kenan? Hadisi ya saba ma aya? Sai malamai suka ce ba haka ba ne. Shi yasa annabi da kansa ya faɗa thumma tushaqqaqul anharu ba'du. Kaga annabi yana faɗa mana farko yanda tsarin waɗannan ni'imomi suke. Akwai teku na ruwa, akwai teku na zuma, akwai teku na madara, sannan akwai teku na giya. Tekun a tsare yake a wuri guda. Tama daga baya fa sai aka tsaga hanyoyinsa, don abin da annabi faɗa kenan, thumma tushaqqaqul anharu ba'du. Kaga asali kenan waɗannan tekuna ne a tsatsaye, to sannan sai a fidda rafuka daga cikinsu, waɗannan rafuka sai su riƙa ratsa gidajen aljanna. To kuma haka zaka gani a littafin Faidul Qadir na al-Imam Munawi, yana mujallad na 2 shafi na 466, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tsara wannan, kuma haka ɗin ne, wato Allah ya saka waɗannan tekuna suna nan a tsaye. Kai za ka ɗauka kamar rafin yana nan yana gudana. Shi abin da hadisin manzon Allah ya nuna mana, rafukan ba su fara gudana ba, illa dai akwai su, akwai tafki na ruwa, akwai tafki na zuma, akwai tafki na madara, haka dai kamar yadda Alkur'ani ya nuna, amma ba rafuka ba ne. Yaushe ne za su zama rafuka? Manzon Allah ya ce lam tushaqqaqul anharu ba'du. Annabi yana nufin sai an shiga aljanna. Wato misali da ka shigo aljanna shikenan sai su kama bubbugowa a gidajen aljannar mutane. Amma a yanzu fa suna tsaye ne a wuri guda. Kamar dai da ka sani, mutum idan ya shiga gida yana buƙatar ruwan zafi sai ya buɗe famfo wanda zai bashi ruwan zafi, yana buƙatar na sanyi akwai. To haka aljannar Allah ya yi ruwan a tare, zuman a tare, amma sai an riga an shiga kafin nan Allah zai gudanar da su su shiga gidajen aljanna. Yake summa tushaqqaqu ba'du, wato dukhulu ahli jannati aljanna, sai yan aljanna sun shiga aljanna, to sai Allah ya ba da izini waɗannan tafkunan da aka samu na ruwa da zuma da madara, waɗannan tafkuna sai su fara malala, suna gudana, suna shiga gidajen aljanna. Kuma in ka lura, wato ni'imar aljanna babu tayarwa, ba kamar duniya ba ne. Ni'imar duniya akwai tayarwa, amma ni'imar aljanna babu tayarwa. Duk abin da yake gidan aljanna kana buƙatar shi, saboda haka za ka yi amfani da shi, ba za ka ce sai na ga dama ba, ba za ka ce sai na ga dama zan yi kaza ba, ko kuwa zan ce far ba ni son shi. A'a, sai ganin daman ka ne ni'imar, amma kuma ba dan akwai sharri a tattare da wannan abin ba. Babu wata ni'imar da ba ta da fa'ida. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir Juz'i na 2, shafi na 466, ya ce alma'u, yanzu ka duba yadda Allah ya ƙirga su ya jera su. Allah ya ce akwai ƙoramu na ruwa. Ai kaga ɗan adam yana buƙatar ruwa ko? Alma'u lirayhim wa tuhurihim, mutum yana buƙatar ruwa saboda ruwa ke kashe kishi. In banda ruwa ba abin da ke kashe kishi na ɗan adam. Sannan kuma kana buƙatar ruwa saboda tsarkake abubuwa. Ashe kaga akwai buƙata, yanda dai ka san duniya ana buƙatar ruwa, haka ma aljanna ana buƙatar ruwa. Sai aka ce to akwai kogi na zuma. Ta ce to wannan kuma daɗin ya kai iyaka, ba haka ba ne. Me yasa aka ce akwai kogin zuma? Saboda in ka lura a nan duniya ai akwai magunguna. In ka kamu da ciwo akwai magani ne, don haka dai shi ma yana da amfani. Idan aka ce allabanu, madara kuma fa, liquwwatihim wa ghidhaihim, saboda abincin da dan adam yake buƙata kenan. Babu wani abin da dan adam yake buƙata kamar a ce madara, da shi ne Allah yake renon halittu gaba ɗaya. Shi yasa kake ji ana kiransa alfitra, saboda duk wata halitta tana bukatan madara, tana bukatan madara. Yace to idan ka dawo sallasa bil labani li'annahu alfitra wa khatama bil khamri. Ni'imar ƙarshe da Allah ya bayyana ita ce giya. Me yasa ake shan giya a duniya? Saboda nishadi. Kaga a cikin aljanna an baka ruwa wanda lafiyarka tana da wannan suna, saboda me? Saboda a nuna maka cewa a cikin aljanna akwai wani abin sha wanda yake sa ɗan aljanna ya ji daɗin zamansa, kamar yadda kake ganin mutum a nan duniya yake shan giya saboda ya samu jin daɗi. Shi yasa Allah ya ba da wannan. Wato kenan ni'imomin aljanna akan tsari suke, kuma sun dace da buƙata na ɗan adam. To da Allah ya ƙirga waɗannan sai ya yi tambaya. Kaga shi wancan mutumin fa da ya shiga aljanna ga ni'ima kan ni'ima, an ba shi ruwa, an ba shi zuma, an ba shi madara, an ba shi giya. Kaman huwa khalidun finnari, yana kamar wanda zai dawwama a cikin wuta. Wasu kuma an hamima, kuma ake shayar da su tafashashen ruwa. Faqatta'a am'a'ahum, tafashashen ruwa wanda idan ‘yan wuta sun sha, idan suna buƙatar ruwa, wato sun ce suna da kishi, sai a ce ga ruwa ku je ku sha. Idan sun sha, Allah ya kira shi da alhamim, tafasasshen ruwa. Abinda zai yi shine qatta'a am'a'ahum, wannan ruwan sai ya daddatsa hanjin kafiri. Idan yana buƙatar ruwa za a bashi wannan ruwa, kuma ruwan tafasasshe ne saboda tsabar zafinsa. Idan ɗan wuta ya sha wannan ruwan, hanjinsa tsitsinkewa yake. Kuma ba wannan kaɗai ba, don a suratul hajji mun karanta a baya, aya ta 20, Allah ya yi bayani game da wannan tafasasshen ruwan, ya ce yusharu bihi ma fi butunihim. Wannan ruwa yana narkar da abin da ke cikinsu. Kaga ya fassara fiye da ma ayar da muke karantawa a nan. Don da Allah ya ce faqatta'a am'a'ahum, idan sun sha tafasasshen ruwan sai yayyanka hanjinsu. Amma a suratul Hajj fa Allah ya ce yusharu. Idan aka ce yusharu ana nufin yuzabu, wato ana narkar da hanjin gaba ɗayansa, ana narkar da hanjin mutum fi butunihim wal julud, har ma fatar jikinsa wato tana salubewa. Akwai wani hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani game da zafin wannan ruwan. Annabi yake cewa innal hamima la yusabbu ala ru'usihim, za a ɗebi ruwan a zuba a kawunan ‘yan wuta. Wato idan ɗan wuta ya ce yana buƙatar shan ruwa, kar ka ɗauka za a bashi ruwan ya kwankwaɗa, ba ma haka ba, za a zuba ruwan a kansa. Idan an zuba ruwan a kansa, fayanfudhul jumjuma, manzon Allah ya ce wannan ruwan zai ratsa ƙashin ƙwaƙwalwar kafiri, yakhlusu ila jawfihi, ta hanyar ne zai isa zuwa cikin kafiri, ba ma ta bakinsa ba. Kaga wannan musiba ce, Allah ka raba mu da azabar wuta. Fayaslutu ma fi jawfihi, idan ruwan ya isa cikin mutum fa, sai manzon Allah ya ce sai ya tatso abin da ke cikin, Hatta yamzuka ila qadamihi, zai yamutsa duk abin da ke cikin kafiri, sai ya fito da shi waje, ya zubar da shi a kafafunsa. Duk abin da ke cikin mutum zai fito, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa wa huwa saharu, da Annabi ya faɗi wannan sai ce to wannan shine abin da Allah yake nufi da yusharu. As-saharu shine wato za a zuba ruwan ta kan mutum, thumma yu'adu kama kana. Idan kafiri yana buƙatar ruwa, ba za a ba shi kwankwada ba. Wannan yana daga nau'in azabar da zai samu a gidan wuta. Wannan ruwan za a zuba mar aka, amma wannan ruwan saboda zafi zai ratsa jikinsa, ga kuma abin da zai faru. To idan aka ce ya narka duk abin da yake cikinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yamzuka min qadamaihi, sai ya zamanto komai da ke cikinsa ya zubo daidai kafafunsa. To kaga ya zama gaba ɗaya cikin azaba, cikin nashi babu komai. Sai Annabi ya ce thumma yu'adu kama kana. Kiftawar ido sai kaga halittar ta dawo cif, Allah ya mai da shi, ya mai da shi lafiyayye, sai a sake wannan azabar. Aikin fa kenan har abada. Allah ka tsare mu. Kuma wannan riwaya tana da kyau, tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3470, na Sahihu Targhib, hadisi na 3679. Haka nan bayanin Abdullah ibn Abbas da yake cewa ni'imar duniya da ni'imar aljanna ba ɗaya ba ne, dai ta suna kaɗai. Shi ma wannan hadisin nasa babu shakka ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihu Targhib, don ya ba da hujja da wannan hadisi da muka karanta na khusufi. To me Allah madaukake ya ce a gaba?
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا؟ أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Wato Allah Tabaraka wa ta'ala da yake wannan bayani, yana da kyau mu gane shiriya rahamar Allah ce, ba dabara ba ne. Allah ya ba mu misali a nan don a duniya babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam iya wa'azi, amma za ka ga mutane sun tafi majalisin manzon Allah. Minhum man yastami'u ilaika, daga cikin waɗannan kafirai akwai wanda yake zuwa majalisinka ya dinga sauraronka. Ka duba dai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ilimi, zai zo majalisin manzon Allah ya saurari bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta idza kharaju min indika, har sai sun bar wurinka. Idan sun fita, majalisi ya tashi, qalu lil ladina utul ilma, sai su riƙa tambayan masanan sahabbai, dan akwai manyan sahabbai, akwai masana, ba shakka sahabbai akwai masu ilimi a cikinsu. To sai su ringa tambayan manyan sahabbai, idan kuma duk suna majalisi guda, sai an haɗu da sahabi sai a ce ma za ƙala anifa, wai me Muhammad ya faɗa a ɗazu ne? Ni na da ni aka yi abin amma ban gane ba, kuma kai na san masani ne, to Allah fassara min mana. Kaga kamar izgilanci, amma ba ma izgilanci ba ne, shiriya ta Allah ne, kyauta ce. Saboda haka yasa aka ce a zamanin Annabi za a samu wanda zai zo majalisinsa ya ji karatun manzon Allah, amma ya bar gurin da kafirci a zuciyarsa. Ai babu shakka wanda Allah ya shirye shi sai ma Allah godiya. Shiriya ni'ima ce. To bayan an tashi suke tambaya, wai mai Muhammad ya faɗa ɗazu? Sai Allah ya ce ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim. Ai waɗannan mutane ne da Allah ya riga ya kulla zukatansu, ba shakka, domin in ba dan Allah ya kulla zuciyar mutum ba, ka saurari maganar Annabi amma kuma baka shiryu ba, kaga ya gwada Allah shi ya kulla zuciyar. Ba shakka Allah shi ya kulla zuciyar. Ula'ika allazina taba Allahu ala qulubihim.
Waɗannan su ne mutanen da Allah ya kulle zukatansu, don haka shiriya ba ta shiga. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma waɗannan zaka ga son rayukansu kawai suke bi, suna bin son rayukansu. Allah ya kare mu. Sai Allah maɗaukaki ya ce,
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Wallazina ihtadaw, waɗanda suka nemi shiriya fa, zadahum huda, Allah yana ƙara musu shiriya din. Wato kaga ya nuna kenan abin da kake so shi Allah yake baka. Don haka yasa mu ringa sha'awan alkhairi, saboda in kana sha'awan sharri sai Allah ya sauwake maka sharri. Idan kana sha'awan alkhairi sai Allah ya sauwake maka alkhairi. Wannan sunnar Allah ce. Wallazina ihtadaw zadahum huda. Waɗanda suke neman shiriya fa sai Allah ya ƙara musu shiriya. Kaga wanda ya taho majalisin Annabi saboda yana so ya ƙaru, yana so ya san Allah, ya san hukuncin addini, sai kaga Allah yana ƙara masa shiriya. Wa atahum taqwahum, kuma zaka ga Allah yana musu kyauta, yana ba su attaqwa, wanda da shi ne suke iya tsantsani, suna rabuwa da duniya lafiya, suna bin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin dalilai da suka sa Ahlus sunna suke cewa imani yana karuwa, imani yana raguwa. Wannan aya tana cikin hujjoji masu ƙarfi. In ka dubi littafan tauhidi zaka ga ana kafa hujja da wannan aya. Mun karanta a baya Suratul Kahfi aya ta 13: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah yana magana akan wasu matasa, su ne Ashabul Kahfi, matasa da suka shiga wani kogo wanda Allah ya ba da labarinsu, masu imani. Allah yake yabonsu, yana jinjina musu, innahum fityatun, wasu matasa ne, amanu bi rabbihim, da suka yi imani da Allah. Sai Allah ya ce me? Wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya. Kaga sai ya dace da abin da ya faɗa a nan, walladina tadaw zadahum huda. Idan mutum ya nemi shiriya sai Allah ya ƙara mar shiriya. Idan mutum ya nemi bata sai Allah ya ƙara mar bata. Duniya haka Allah ya tsara ta. Saboda haka yasa ka riƙa ƙoƙarin kusantar mutanen ƙwarai, domin idan ka kusanci mutanen banza sai ka zama mutumin banza. Wannan ƙa'ida ce. To shi yasa malaman sunna suka yarda da wannan. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, istadalla bi hadhihi al-ayati wa amsaluha wa amsalha ghayru wahidin min al-a'imma. Manyan malamai sun kafa hujja da waɗannan ayoyin. Ibn Kasir ya ce kamar kal Bukhari wa gairihi, kamar al-Imam al-Bukhari. In ka dubi Sahih Bukhari, zaka ga al-Imam al-Bukhari ya kawo hujja da waɗannan ayoyi, mimman zahaba ila ziyadatil imani wa nuqsanihi wa tafadulihi wa annahu yazidu wa yanqusu. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Malaman sunna sun yarda da wannan, kuma dalilai da yawa sun tabbata a cikin Alkur'ani. Sai ba da misali da wannan aya ta suratu Muhammad, wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, a suratu Tauba aya ta 124, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hazihi imana. Idan Allah ya saukar da aya, da yake majalisin Annabi akwai mutanen banza, akwai mutanen ƙwarai, to zaka ga wasu mutanen banza ya surka cewa a an ce idan aya ta sauko ana samun karuwar imani, mu dai har dai ya gama wa'azi muka tashi ba mu ji wani abin da ya karu na imani ba, ba mu ji wani abin da ya karu na imani ba. Wa idza ma unzilat sura faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana. Saboda haka munafiki zaka daina cewa saukar ayan nan ta ƙara ma waye imani, wato shi imaninsa bai karuwa. Yanzu misali wa'azi muke, wani in ya samu wurin wa'azi bacci zai ta yi, wani kuma idan ana tunatar da shi Allah baya iya gyangyaɗi. To ashe kyauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kyauta ce ta Allah. Shi yasa sai Allah madaukake ce fa ammal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, Fazadathum imanan. Idan Allah ya saukar da sura, zaka ga wannan surar tana ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, kuma suna albishir. Idan an tashi majalisi, da an tashi majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga sahabbai sun haɗu da juna ana farin ciki, ana kai alhamdulillah, kaga wata sura da Allah ya saukar yau, kowa yana cikin farin ciki suna albishir. Me yasa? Saboda imaninsu ya ƙaru. In ka dawo suratul Fath aya ta 4, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim.
مم.
Ashe kaga imani na karuwa kenan. Walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Ila ghairi zalika min al-ayati. Dan akwai ayoyin Alqur'ani da yawa waɗanda suke tabbatar mana imani yana karuwa yana raguwa. Ya za ka yi ka gane imaninka ya ƙaru? Ya za ka yi ka gane imaninka ya ragu? Amsar tana da sauƙi. Malaman suna sun yi bayani a kai, kamar misali Ibnu Taymiyya, za ka gani a Majmu'u Fatawa mujalla na 7 shafin 309, ya ɗauko bayanin wani babban malamin sunna da ake kira Ishaq bin Rahawai, wani basanin hadisi, Allah ya masa rahama, shekararsa 2209 rabuwansa da duniya. Al-imam Ishaq bin Rahawai ya ce, al'imanu ƙaulun wa amalun, ai shi imani aiki ne kuma furucin magana ne, don haka yazidu wa yanqusu, yana iya ƙaruwa yana iya raguwa, wala shakka fi zalika kama wasafna, wannan babu shakka. Ta ina za mu gane yana ƙaruwa? Yazidu bi ziyadatil amali, wato duk sa'ilin da kaga ka ƙara aiki, to imaninka ya ƙaru. Idan kaga aikinka ya ci baya, to babu shakka imaninka ya ragu. Wato imani ya ta'allaka da yanda kake ibada, da yanda kake kulawa da addini. Idan ka kiyaye Allah sai imaninka ya ƙaru, idan ka yi wasa da addini sai imaninka ya ragu. Wannan kuma haka fahimtar tabi'ai ya tabbata. Wa kadhalika ba'da tabi'in min ahli ilmi ala shay'in wahidin. Bayan tabi'ai, duk wani malami da aka yi fitacce a tarihin musulunci yana kan wannan fahimta. La yakhtalifuna fihi, babu ko sabanin fahimta. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Don haka yasa ka riƙa duba ayyukanka. Duk ranar da kaga aikinka ya ragu, to kai kuka, ka tabbata wannan musiba ce ga rayuwarka. Idan kaga imaninka ya aikinka ya ƙaru, to imaninka ya ƙaru. Allah ya sa imanin mu ta ƙaruwa.